Assalamu alaikum ‘yan uwana maza da mata, da fatan kowa ya tashi lafiya. Ina son yi amfani da wannan dama ne in yi magana akan wannan malamin da ya ce shi malami ne, da yake son ra'ayinsa, yake bai bin ma abin da Allah ya faɗa, abin da wa'ansu ƙattun banza suke faɗa shi yake yi. Wanda kana ɗauko sunan Allah kana ɓatanci ga mutumin da kai baka da tabbaci, baka san komai a kai ba kana yi. Kai da ganin magananka wannan malami an san magana ne da kai kawai na ra'ayinka. Ka fahimce ni ko? Abin da nake so ka gane, wannan abu da kake faɗa, wallahi tallahi na rantse da Allah, idan baka nemi gafaran wanda kake so ka ɓata ma suna ba, wallahi sai Allah ya kama ka. Mu mun san malamai, ga malamai manya-manya nan mun san su, ga sunan da tsoron Allah ne a ransu, su ba su tsoron mutum, ba su ɗauko abun da mutum yake faɗa, abun da Allah ya ce shi suke yi. Ka zo kana so ka ɓata ma mutum suna don kai ka yi suna, don kai a san ka, don kai menene amfanin haka? Musulmai ne mu, kuma muna tsoron Allah, muna tsoron Allah fiye da inda kake tunani. Mu ba yan iska ba ne, kuma sannan mu ba mutanen da kake ɗauka ba a industry. Tun da kake ka taɓa gan an ce ma ga Adam Zango na ya kama wata yana mata kiss, ko ga yanayin gayi can tsirara da wata, ko ga nan da wata yarinya can, ka taɓa gani tun da kake a rayuwanka? Mutane nawa ne ake ganin su a industry ga sunan kiss ake musu, ga sunan suna yawo tsirara, ba ka taɓa ɗauko zance ba sai kan wannan zancen dan mutum ya bar Kannywood. Kannywood wurin bautan Ubangiji ne? Ba za a yi Kannywood ɗin ba. In kai ma kana daga cikin su, ka je can ka ƙarata. Haka kake, kana so ka yi amfani da sunan mutane, ka je ka dinga ɓata musu suna, kana so kai ka samu suna. Kan Adam Zango za ka yi magana, ga ƙasa ba lafiya ba, ko ina ba, kidnappers sun yawa, ba ka fito ka yi magana. Kana fito kan maganan kan abun da ka san cewa kai maganan da kake wannan munafinci ne, da an gani an san cewa maganan ka munafinci ne. Ka kiyaye wannan al'amarin da kake faɗa ba gaskiya ba ne. Sannan Adam Zango ya ce ya fita, shikenan ba zai fim ba, zai tantance. Ya ce zai tantance, kuma da ya ce zai tantance bai so ya yi fim da anyhow mace ne, saboda a masana'antan wasu ɗauko yara suke yi suke lalata su. Shi ya ce zai yi fim kala kaza, sannan kuma duk wanda ta cancanta za a shiga gidansu a samu iyayenta a yadda, idan sun yadda a yi amfani da ita a wannan fim ɗin, dan sai a ɗauke ta. Ba wai cewa in aka tantance ta, a'a, ko aka ɗan kin dace da bidiyo, wai a ce wai za a je a bi wani guri a yi wani abu da ke can wanda mutane saura suke ba. Amma me kai baka fito ka yi magana akan mutanen da ga sunan suna ɓatanci a cikin masana'antar ba ma, wanda 'yan shan jini, wasu 'yan iska ne, wasu duk 'yan luwaɗi ne da yawa, ga sunan da yawa da yawa da yawa duk a cikin masana'antar, baka diba ba sai kawai zance kan Adam Zango zaka ɗauko dan ya ce ya bar Kannywood. To an bar Kannywood, dole ne sai ai mutum sai ai Kannywood wurin bautan Allah ne? Ba gurin bautan Allah ba ne. Sannan kuma mutum ne da ra'ayinsa, kai ra'ayin kake, kai ma in gaskiya za bi ka je ka samu akwai wanda suka fi ka ilimi, kai ma ya ka ce to za ka je ka zauna, amma saboda me za ka je ka zauna su koya maka haka ki, saboda ka yi kuskure inda kake magana kuskure kake yi. Kuma wallahi Allah sai ya saka mana duk wannan maganganun da kake, wallahi tallahi wallahi ba mu yafe maka ba, wallahi sai Allah ya saka mana. Kuma in Allah yadda wallahi sai Allah ya bi mana haƙƙin mutum da mu ma masu daraja ne, saboda Allah ya halicce mu ne yanda ya kake haka mu ma muke. Ka fahimce mu? Mu bayan iska ba ne, ba lalata yaran mutane muke yi ba, muna al'amuran mu ne, muna neman inda Allah zai rufa mana asiri. Ka je mun barka da Allah.
Nawa aka baka? Wa ya sa ka? Kana malami, me ya kai ka shiga abin da ba naka ba? Da kake jin Adam A Zango ya fita daga cikin Kannywood, ba wai ya fita daga cikin Kannywood din ba ne, a'a, saboda dan ka a tantance fina-finan shi ko dan biyin, a'a, saboda an sako siyasa ne a cikin abin. Saboda su wa'annan masu tantance, masu tace fim, masu menene da menene, in dai baka cikin jam'iyyar sai a siyasance, sai su amfani da wannan daman sai su kama ka, sai su yi ba mutunci. Shi kuma ya ga wannan abin da ake yi ba daidai ba ne, shine ya ce ya fita har sai an samu ƙungiya mai adalci wadda ta san ya kamata, wadda za ta yi abu tsakani da Allah, sannan zai dawo daga cikinta. Shi yasa ya fita. Dalilin da yasa ya fita kenan, ba wai dan kar in yi abu a tantance ba ne ko a tace. Ka ji dalilin da yasa kenan ya fita. Sannan kuma da kake magana cewa fim Adam A Zango ya yi posting, ya ce yana neman 'yan shekara 17, 18 zuwa ƙasa zai yi fim da ita.
Fim Sabon Sarki, ya lalle an yi haka. To ai a dokar fim, a ka'idar fim dama shi fim in za a yi dama ana yin wani abu shi audition, in baka sani ba. To shine shi ma Adam A Zango zai yi audition. Duk yawancin fina-finai ana yin haka. Kai baka san komai game da Kannywood ba, ka zo ka tsomo baki kana malami, ka je ka tara mutane a masallaci kana musu wa'azi. Ya kamata ka yi ba wai irin wannan maganganun da ba su shafe ka ba, ka san komai akai ba, ka zo kana magana. Malam, ka tsaya a matsayinka na malami. Ehe, kai wa'azi a matsayinka na malami, ka tsaya a matsayinka na malami. In dai ba kai ma ka koma dan siyasa ba mai yi ma wani kamfen ko wani abu, muna ganin mutuncinka. Kakka bari mutuncinka ya zube a idan mu kai ma.